Wallahi duk wanda ka ji yana suka akan wannan kai ɗaliban ƙasar waje, ɗayan biyu ne: ko dai ba ɗan jihar Kano ba ne, ko kuma ɗan Kano ne wanda yake yi wa gwamnatin jihar Kano hassada da baƙin ciki kuma yake yawa Kwankwaso. Yanzu akwai Ahmad Aruwa, abin da ya faɗa akan ɗaliban nan na cewa wai an ɗebi kuɗi an kai ɓarna ne. To ai kaga ya nuna tsagwaron dama shi akwai zargin ba ɗan jihar Kano ba ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To Ali Gyara, yau ma ga ka a wannan fili kuma na ga kana ta murmushi duba da duk da ƙalubalen da gwamnati kuke ciki, me ke tafa da kai?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun ɗau tsawon lokaci ba mu haɗu da jama'a ta wannan kafa ta Freedom mai albarka ba. To amma abin da ya sa ka ga ina murmushi saboda yadda abubuwa da gwamnati ta ɗauko na cika alƙawari da muka ɗaukar wa jama'a. Kuma nishaɗin da nake shine a shekaran jiya nan cikin ɗalibai 1,001 da muka yi alƙawari za mu kai ƙasashen waje, cikin ikon Allah mutum 150 sun fara tashi, kuma yau ku zuwa gobe ana sa ran jirgi zai sauka mai ɗaukan mutum 400 da ɗoriya, zai sake ɗaukan second batch. Kuma murmushin da nake yi, akwai ɗan maƙocina a ciki. Ɗan maƙocina na ba shi ba, idan mahaifinsa ba wani mai arziki ba ne kuma ma'ana mai ƙarancin abin hannu. Idan na ce da kai duk da dai aka mu almajirin ilimi ne, ba a ɗebe so da rahamar Allah, bai taɓa tsammanin zai je airport ba ma bare ya taka bakin jirgi.
Amma cewar da ake abin nan 'yar gida kuke yi, naku kuke ɗiba, haka ne kenan?
Amma yau ka bari in kai mana. Ka bari in kai mana, ka tambaya ta kai ina murmushi. Bai taɓa sa ran zai taka airport ba ma bare har ya je bakin jirgi. Amma haka wallahi ba wani ne ya huce masa gaba ba, ba ni ne na huce masa gaba ba. A matsayina na wanda nake siyasa a mazaɓar, wallahi shi ya je ya kai takardu da kansa, screening ya fito, kuma yana da first class, kuma ya zama shine a first batch ma.
Ɗaliban nan fa duk da jajayen huluna aka gansu, da jajayen huluna aka ga ɗaliban nan.
Don a tafiyar ma da za su To albishirin ka su suke da ra'ayin su saka.
Shin ba naku ba ne ba kake nufin?
Wallahi shi wannan yaron da nake faɗa maka, wallahi ran da zai tafi da kansa ya mun ya ce bai da jar hula, yana so in bashi. Sai ce ka tafi da normal hula ka. Yace shi wallahi siyasa jar hula, saboda tunda aka masa alheri jar hula ce ta yi masa rana, dan haka ya zama ɗan jar hula sai ya saka. Dan haka sai ya saka. Nace to ba komai, ka zo ka karɓa. Na kai masa, yau yana can ƙasa inda ya sauka. To shine farin cikin da nake ɗan talaka a cikin lungun unguwa ta Hausawa wanda bai da wani abu, yau gashi ya tafi ƙasar waje yana karatu. To wallahi wannan shine babban nishaɗi da jin daɗi na. Gwamnati tana kwanta cika alƙawari na waɗannan. Kuma abin jin daɗi, jami'o'in mu na nan cikin gida, gwamnatin jihar Kano ta saki kuɗi masu yawan gaske wajen inganta su da ƙoƙarin kamo waɗancan jami'o'i na ƙasa waje, duk da sun mana nisa sosai kafin mu kamo su aiki ne. Amma cikin ikon Allah za mu inganta su.
Magana ake ta makarantu na ƙasa, firamare da sakandare, har yanzu suna cikin ƙalubale na rashin abin zama da abin
Makarantun firamare da sakandare ba sa cikin ƙalubale, domin ko ba komai Umar Haruna Doguwa, Commissioner Education Commissioner, yana ƙoƙari wajen yawo duk waɗannan makarantu. Kuna bin shafukan ku, kuma ina gani a shafukan ku inda kuke ɗauka, yana zuwa makarantu yana ganin yadda ake gudanar da aiki. An kai littattafai, an kai chalk, an kai markers, an kai tsintsiya, an kai Izal, an kai abinci, an kai komai, an kai uniform. Saboda haka wannan ni ba wani matsala haka. Sannan har ila ko shekaran jiya na ji sanarwa ta fito, gwamnatin jihar Kano ta yi umarni makarantun sakandare za a dawo da bawa principals allowance duty ɗinsu wanda da ba a ba su. Sannan kuma an umarce su da su je su buɗe account, not personal account, su buɗe account na makarantarsu wanda za a ringa saka musu kuɗinsu, wanda za su ringa kuɗin gudanarwa cikin makarantunsu.
Kuna ta ayyuka a ɓangarori daban-daban.
Kaga ba wani ƙorafi ba wani ma. Kuma gwamna da kansa yanzu fa makarantun nan na sakandare musamman na kwana da kansa fa ije fa ya ringa raba masu 20,000 20,000, kuma ya alƙawari fa ko da yaushe fa za a riƙa ba su wannan kuɗin 20,000 20,000 ɗin nan. Saboda wata za ta sayi sabulu, wata za ta sayi omo, wata
Magana ake ta makoman malamai dubu goma da kuka sallama lokacin da kuka karɓi gwamnatin nan, har yanzu ba su san makomarsu ba fa.
To yanzu haka wallahi yanzu haka daga gidan malamai nake. Na taho nan wajen na bi domin in ƙara sanin ilimin me ake ciki. Ana dab da kammala wannan screening ɗin.
An fara kenan?
Ana dab yanzu. Yan BESDA baka ji ba an saka da muka ce za mu duba, za mu sallame su, za mu ba su kuɗin su.
Baka ji an sake su ba, an biya su kuɗin su na watan da suke bi, kuma baka ga ma ƙaruwa da casual ne suka ɗauke su, baka ga mu yanzu mun ba su offer ba sun zama permanent and pensionable. Ba mu taimake su ba a nan, ba mu yi abin arziki ba. So su ma waɗannan mutane da aka yi arin gizo, already yanzu mun gama tantancewa, dab ake da ba da umarni a tura mai girma gwamna a kuma sakan masa albashinsu kuma a tabbatar da su a matsayin cikakkun ma'aikata.
Cewa ake wannan gwamnatin taku.
Domin shi Ganduje da ya ɗebi 10,000 nan ba 10,000 ne a ƙasa ba, domin yanzu a screening ɗin da aka yi akwai waɗanda sunan ne babu su a ƙasa, kawai wani ne ke jin alert ɗin. Akwai wanda kuma da shi amma yana ƙasa waje, ɗan wani mai hannu da shuni ne na karatu, sai dai dinga jin alert da sunan wai yana nan yana karanta. Kaga tsagwaron zalunci kenan wanda ba za mu yarda da shi a nan ba.
Magana ake ta wannan gwamnatin ba ruwanku da abin da ya shafi kasuwanci. Duk lokacin da kuka rushewa wanda ke kasuwanci a filin masallacin Idi, har yanzu ba a ji kun ce musu komai ba, kuma da yawansu matasa ne. Shin ina za ku kai su kenan?
To me za mu ce tun da yake sun riga sun kai ƙara kotu, har kotu har dai da bana so kai wannan maganas. Saboda duk abin da yake da sarƙaƙiya ban cika shigarsa ba.
Wai irin matasa da suke dako da sauransu a can.
Amma duk abin da yake a gaban kotu ba na son in shiga, kuma ita ma gwamnati na Kano ba ta son duk abin da yake a gaban kotu a shiga. Don haka ba zan yi wannan maganar ba. Amma na san gwamnati na Kano ashe yake ta bunƙasa kasuwanci, shi yasa ta ɗauko ɗan kasuwa Hamisu Sa'adu Dogon Nama aka ba shi shugabancin kantin Kwari. Ta ɗauki Isa Alhaji Isa Waz aka ba shi sassai na kasuwannin Kano. A ɗauki Musbahu Shado aka ba shi sassai na kasuwar Sabon Gari. Dukkaninsu aka ɗauki Alhaji Abdulkadir aka masa MD na Sabon Gari. Duk 'yan kasuwa aka ɗauka aka sa su. So da haka idan sun yi ƙoƙari, wanda haka muke fata, sun yi ƙoƙari sun kawo abin da yake na ci gaba, sun kawo gwamnati, an yi, ba mu muka yi nasara ba, su ne suka yi nasara domin su aka ɗora. Idan suka kawo akasin haka wanda ba ma fata, su suka faɗi ba gwamnati ta faɗi ba, domin yanzu mun ɗauka a cikin su mun yi su, saɓanin a baya ba a ɗauka a cikin 'yan kasuwa na sai dai a kawo na daban.
Akwai wata ƙura fa da ake gani tana shirin tashi.
Amma mu wannan da muka kawo 'yan kasuwa muka kawo a ciki muka yi, kaga sai a zauna lafiya. Shi yasa ma kaga ma su suna ta munna ma cewa mukami an ba wa 'yan cikin su.
Akwai wata guguwa ta ɗimbin masoyanku.
Sannan akwai abin da nake so in kulle da shi akan harkar kai ɗaliban nan ƙasar waje. Wallahi duk wanda ka ji yana suka akan wannan kai ɗaliban ƙasar waje, ɗayan biyu ne: ko dai ba ɗan jihar Kano ba ne, ko kuma ɗan Kano ne wanda yake yi wa gwamnatin jihar Kano hassada da baƙin ciki kuma yake yi wa Kwankwaso. Yanzu akwai Ahmad Aruwa, abin da ya faɗa akan ɗaliban nan na cewa wai an ɗebi kuɗi an kai ɓarna ne. To ai kaga ya nuna tsagwaron dama shi akwai zargin ba ɗan jihar Kano ba ne. Don haka idan ya faɗi wannan magana ba za mu damu. Haka shi ma Garba ɗan Izala, shi ma akwai cikakken zargi shi ma dama ba ɗan Kano ba, ɗan wata jiha ne yamma da Kano. To waɗannan mutane biyun da suka wannan maganganu, ai kaga mana Allah wadare da abin da suka faɗa, domin ya nuna dama su ana zargin ba 'yan Kano ba 'yan Kano ba ɗin ba ne su. Yanzu kaga kamar Lawan kan Kwata, shi da yake ɗan Kano ne, kaga ai akwai hasada da baƙin ciki a tattare da shi da yake yi wa gwamnatin jihar Kano. So da haka shi Lawan kan Kwata ma kwana-kwanan nan aikin wuji-wuji zai biyo ta hanya ita shi inda yake zama yake busa lasifika yake zagin mutane.
Daga ƙarshe me za ka ce game da matasan da suke gani sun wahalta wannan gwamnatin taku kuma an ƙi a tafi da su ne?
Na biyu, akwai waɗanda suke 'yan Kano ne sun yi rubutu mai kyau. Alhaji Hamisu Iyantama, na gode masa, ya yi rubutu mai kyau a kai. Haka akwai Dr. Fati Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, sun yi rubutu very interested abin da suka rubuta, wanda shi ake da buƙata kuma shi ne magana ta gaskiya a kai. Waɗannan mutane biyu ina godon su, kuma wa'yancan mutum biyu ina Allah wadare da abin da suka faɗa, dama su ba 'yan Kano ba ne abin da suka yi. Saboda haka duk wanda ka ji na hasada akan irin wannan, to dama ɗan biyu ne wannan da na gaya maka. Me kake magana akai?
Waɗanda suke gani da jininsu da kuma dukiyarsu sun wahalta wannan tafiya, aka zo aka samu nasara, amma kamar gwamnati ta wofantar da su. Shin suna shirin fara tattara ina sai nasu fa su bore su bar wannan tafiya, ya za ku yi da su kenan?
Kaman waye da waye ke? Kaman waye da waye? Dan ban sani.
Suna nan suna ci gaba da zuwa ɓangaren social media da ma ɓangaren ku na masu magana kafafen sadarwa da kuma rediyo.
To ana tan kowa zai zo yi magana. Gani ni Ali Gyara Hausa, tunda kana maganar media, a yau ni ne shugaban 'yan media na jihar Kano. A gaya min ni me mukami na. Na fasa na daina abin da nake yi, ko ina yi ne don mukami? Na zaɓi gwamnati ne domin ta taimaki mutane, ta taimaki jama'a, ta yi abin da duk inda na shiga ba zan ji kunya ba. Ba na zaɓe ta ba ne don ta ban mukami. Shi mukamin an baka, falillahi alhamdu, ka daɗa samun wani step. In ba a baka ba kuma ka tsaya ka yi ƙoƙari ka kaya abin da ya kamata. Ni ban saba riƙe mukami ta yau shekara 24 na harkar Kwankwasiya, ban saba dama ni riƙe mukami ba.
Saboda ni bai damun ba, ban damu da shi ba. Buƙata ta gwamnati ta yi abin da ake so. Kuma ko yanzu zan yi alfahari in shiga ko ina a kowace unguwa, saboda na san gwamnati ta ɗauko system ɗin abin da ya kamata a yi. Ba magana makami, innal izzata lillahi jami'a. Kuma Allah shine tu'tul mulka faman tasha wa tanzu'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha biyadika innaka ala kulli shay'in qadir. Saboda haka Allah shi yake ba da mulki. Ka ce wai an kafa gwamnati ba a baka mukami, to ina ton kowa zai magana a harkar media yau a Kano dai a ƙarƙashin yake, ni ne shugaban NNPP Kwankwasiya Media. A gaya min meye mukami na, na fasa gashi ma yanzu aikin da nake da dama shi ɗauko gwagwarmaya akan kare gwamnati da kare muradin al'ummar jihar Kano shi nake. Kuma gashi ko magana ma mukami na rana magana wani mukami. Ai ko ni akwai babban mukami da ya wuce ga Abba ya ci gaba da mulkin jihar Kano. In ya gama ma yanzu watakila waɗanda kake faɗi ɗin dan ni ban san sabon ma akwai su yanzu wanda ya wani wanda yake shi mai ƙarshen ɗan Abba ma ya gama shi ne ɗan takarar gwamna. Ai ba inda Allah ya kuma yana shirme. Yanzu kafin a zaɓen ba akwai wanda fitar rabo ta sa da sun fita ba daga harkar. Yau da suna nan da aka ba gwamnatin su ne akan gaba gaba. Yanzu yau da babu su fasa gwamnati aka yi. Saboda haka idan mutum ya ce wani an kafa gwamnati ba amma mukama, dama ya nuna ba dan Allah yake harka ba, dan mukami yake yi. Mukami me ne mukami? Akwai mukami da ya wuce ka kafa gwamnati ta yi abin da ake so? To me amfanin ka kafa gwamnati in ba abin da ake so ba, an baka mukami ya za ka yi? Ka shiga lungu ka ai kunya ma shiga cikin jama'a ka za ka yi. Yanzu ko yanzu ina da nake zo ne tsin ka in fakitan ɗina ba mukami, daɗi nake ji saboda ko ina ina shiga in yawo ina da abin faɗa.